Su aka haɗu aka tsara yadda za a yi launching. Muka zo muka yi launching ɗin a cikin garin Bauchi. Aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10. Sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi. Wasu suka ce kar a je, muka ce a shugaba ce a ba girma muke nema ba, mu bi shi mu je mu jiyo. Muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin launching ɗin su duk shekara tun kamin Izala ta haɗe, sun gama shirye-shiryen su, kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin. Saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5, su ɗauki miliyan 68. Motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda 7, su ba mu guda 3.
Izala Nigeria Limited. To kaji abin da ya raba ta. Kaji abin da ya raba su, kuɗi aka tara miliyan 70.
To.
Sannan da motoci guda 10 bayan an zo an haɗe ɗin nan. Ba wani hukunci ne aka ce kaza ne aka samu bambanci tsakanin hukuncin addinin Allah ba. A'a, harkan wannan kuɗin kawai shine ya raba.
Gaskiya ne.
Eh?
Ƙwarai ko.
Yanzu waɗannan kake tsammani su ba maula?
Na.
Ina tabbatar maku hukuma in su ma 'yan siyasa sai sun taimake ni wajen aikin nan, in dai ana so a ban maula. Duk wata ma'aikata da ke akwai a samu katon allo a rubuta cewa no maula, kamar yadda ake rubuta no parking, irin no smoking, a rubuta no maula ba yi masu suka oda. Kuma duk wani office, shi ma office din a rubuta no maula. In dai ba wannan ita ba, yadda da sun zo wurin su gane wannan wurin an hana maula, daga nan kaga su shiga kasuwa wajen nema, kamar yadda kowanne yake zuwa ya nema.
Gaskiya ne.
Amma duk wanda ya saba kawai ya zo ya karya da addini, a bashi miliyan 70 da wani abu, a bashi motoci 10, su je ma tsakanin su har su yi faɗa har abin ya ƙara barkewa. Dan Allah ka gaya mani ranar da za su daina wannan maulai.
Wallahi babu.
Saboda haka 'yan siyasa, ina roƙon ku ku kama mani wannan aikin. Duk wata ma'aikata a samu wani katon allo a rubuta a signboard cewa no maula ba yi masu suka oda. Sannan kuma a ofis can ma a rubuta, duk wani kankare suna da ya matso ya ce wannan ofishin mai shi ya hana maula. Kaga daga nan shikenan, yadda kowa yake zuwa ya nema kawai sai su kama nema. Addini kuma a zo a riƙa yin shi dan Allah. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To sannan kuma yanzu shi wannan shugaban 'yan maulan nan na kwanan nan, maji daɗin uban daba, da na ce maku ya je gaban shugaban Kwankwasiya, ya je yana maula, na ce maku ga shi ke tsaye yana maulai, amma kunya ta kama yana ta cewa wallahi tallahi muna son ka shugaba ma, wallahi tallahi yana son ka. To ni ba abin da ya daure min kai, kawai sai na diba naga wanda yake ma maulan nan bai da gemu. Ni kuma kwanan nan ya ce dalilin da ya sa ni kafiri ne saboda ban da gemu. To kuma wanda ya zo yana ma maulan nan fa, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya bai da gemu. Gwamnan wannan jihar ɗin ma na Kwankwasiya bai da gemu.
Ƙwarai ko.
Sai na gane laifin ya haya masu ka kawai ni dan ba gwamna bane.
Haka yake.
Ka ji matsala ta. Eh, ko ina da kuɗi kuma ban badawa. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Eh, ina da kuɗi ban bada, sannan shi kuma wancan dan gwamna ne yana bada. Kawai sai gashi malam Sumismi ya zai cewa wallahi tallahi shugaba ma ya ce irin addu'o'in da yake yi kuma yake sawa ana ta yi maka. Kuma ga bai da gemu, kuma kwanan nan ya ce mu ba mu da gemu kamar huskar karuwa, ko bai faɗi ba?
Haka yace. Har ya Sabon Gari ma.
Eh, karuwa Sabon Gari ya ce. To kuma Sabon Gari macen inda Sabon Gari take je na maula.
Ƙwarai.
Kuma wurin mara gemu. Ashe jama'a, shin kun gane matsalar nan ba ta rashin gemu bane, ba kuma wata sunna bace aka karyata ko wani abu?
A babu.
Kuma kakkui tsammanin wai kiyayyar da suke da masussuka wai dalilin wai ko na karyata hadisi, duk ba wannan bane. Shin yan dariƙa ba su aiki da hadisai?
Suna yi.
Me yasa suke ce musu mushrikai ne, kafirai?
Kwarai ko.
Su yan Shi'a ba su aiki da hadisai?
Suna yi.
Dan mi suke ce musu kafirai ne? Duk wata ƙungiya da ka sani sun kafirta ta, kuma tana aiki da hadisin.
Kwarai ko.
Ashe sai ka gane matsala ta da su ba wai rashin aiki da hadisi bane. Kawai in baka nasu kai kawuri ne.